Bismillahirrahmanirrahim. Kowa iya allonsa, babi na 16. Kar ki manta hali ba ɗaya ba ne ba fa, mijin Anty Basma ya fi Jamil hali, ya kuma fi shi kyauta, kuma ni Allah ya rufa min asiri, duk abin da dai ake so ina iya bayarwa daidai gwargwado. Ai ba za ki bari na faɗa ba, uwar son miji. Na taɓa ganin yarinya da ta rufe ido haka take son miji haka? To ai shi kenan, Allah ya sa kar ya miki akuya wajen miki kishiya. Nimra miƙewa ta yi da sauri cikin tsananin ɓacin rai ta sungumi jakarta da ta ajiye tana. Kafin ki min baki ya min kishiya, bari na tafi tunda zuwa gaishe ki ya zama laifi. Kafin ki tafi ki kawo 3,000 kuɗin manja da na karɓo. Nimra jakarta ta buɗe ta ɗauko 3,000 ta ajiye a kan kayan ta yi waje da sauri. Mami na ƙona mata rai da irin wannan halin nata na son abin duniya. Mahaifinsu ba shi da matsala ko kaɗan, amma mahaifiyarsu kam idonta idon kuɗi, ga shi ba ta da godiyar Allah, ta fi so ta rinƙa zubarwa kanta mutunci a wajen Jamil tana roƙonsa. Ko su Amal yanzu ta sa sun taso da ra'ayin sai mai kuɗi, idan har ba mai kuɗi ba ba za su aura ba. Ko da ta bar gidansu, gidan Jamil ta wuce don yau sam ba ta jin yin girkin Nanan nan za ta sa ta musu abinci ta tafi da shi. Allah ya sa ma Hajiya Rabi'a ba ta nan, tana kuma son ta ga Jasim. Tunda yanzu Jamil ba wani dawowa yake gida da wuri ba, ba ta ma kuma san mai matsalarsa ba. Yau dai za ta gwangwaje shi da soyayya ta ga ko zai mata kyauta kamar yadda Ahmad ya yi wa Hindu. A falo ta tarar da Nana da Jasim, ta goya Jasim a baya suna ta zagaye falon. Jasim sai ƙyalƙyala dariya yake, gidan ya yi fes sosai. Cikin ɗan haɗe rai ta amsa gaisuwar da Nana ta mata a daidai lokacin da ta sauko da Jasim tana ya je ya mata oyoyo. Sai ta ga Jasim na wani ɗari-ɗari kamar irin baƙuwar nan bai san ta ba ma. Takaici ne ya cika ta inda ta daka wa Jasim tsawa a kan me yake wani raɓe-raɓe. Jasim kuwa ya koma wajen Nana da gudu ya ƙanƙame ta. Nimra ta ja dogon tsaki tana ganin taɓara ce kawai ta yi wa Jasim yawa. Ta kasa jin Nana a zuciyarta, amma haka ta danne wajen tambayar ta inda Hajiya Rabi'a take. Kafin ta ba ta amsa sai ga ta ta fito da Yusra, autar su Jamil da bata yi aure ba. Da alama unguwa za su je. Har ƙasa ta zube wajen gaida Hajiya Rabi'a. Hajiya Rabi'a ta amsa cikin sakin fuska bayan 'yan tambaye-tambaye da take ce mata za su je biki ne. Da Yusra ta hau faɗa wa Nana za su kai 10 kafin su dawo, don dinner ne, kar ta ce za ta tsaya jiran dawowarsu ta yi kwanciyarta. Nimra kuwa ta yi saurin cewa, Hajiya ki ba ni aronta mana to gobe ta dawo, don wallahi ba na ɗan jin daɗi, ga shi ina so na tafi da Jasim ba lallai ya yarda ya bi ni ba. Ai ba ba ki aronta ba ki je ki bautar min da ita shi ne matsalata da ke. Nana ba 'yar aiki ba ce ba, 'ya na ɗauke ta, don haka kar ki jibga mata aiki, don ina sauri ne ina neman ki dama akwai maganar da za mu yi, sai dai idan na dawo ɗin ku tafi ta kwanan. Murmushi Nimra ta yi tana insha Allah ba za ta jibga mata aiki ba. Daga haka suka fice daga gidan. Nana kuwa a tsorace ta bi Nimra har suka isa gidan, gabanta bai daina faɗuwa ba. Wannan karon kan Nimra bata wani ci mutuncinta ba, ba kallon banza dai kam da ta sha shi a wajenta. Kwana 3 kenan bata sa Jamil a idonta ba, bata san mai yasa ta tsinci kanta da murna da ta ga ya zo gidansa ba. Ko da suka shiga ciki, Nimra ɗakin Basira ta nuna mata cikin haɗe rai ta ce ta shiga ta ajiye kayanta, idan ta fito ga kicin ta shiga ta ɗora musu abinci, ta faɗa mata abin da za ta girka ɗin. Don ta san har Nana ta gama aiki Jamil bai dawo ba.
Gidan kuma kwana biyu bai ga gyaran ƙwarai ba. Kafin Jamil ya fara mitar rashin gyara gwara ta sa Nana ta gyara gidan, ta shige ɗakinta. Nana kuwa ta fara aikinta cikin ƙwarewa tana ta biyewa Jasim da ke ta zuba mata surutu. Kafin magariba ta gyara gidan tas kamar ba shi ba. Tana cikin saka turaren wuta Jamil ya shigo. Cikin ɗan mamaki Jamil ya ce, "Nana?" Nana kuwa ta sunkuyar da kanta cikin faɗuwar gaba da jin daɗin ganinsa ta ce, "Na'am yallaɓai." Fitowar Nimra daga ɗakinta ya sa Jamil saurin ɗauke kansa daga kan Nana da ya ji wani azabar sanyi na ratsa shi da ya ganta. Don kwana ukun nan da ya yi bai ganta ba ji yake kamar ya shekara, duk wani abin da yake tana ransa, duk da yana ta ƙoƙarin ganin ya cire ta a zuciyarsa. Nana kuwa ganin Nimra ta fito daga ɗaki cikin shigar ƙananan kaya da ya bayyana jikinta sosai ya sa ta saurin juyawa ta nufi ɗakin da Nimra ta ce ta zauna. Haka kawai ta ji ƙirjinta na bugu da rungumar da Nimra ta je ta masa a guje kamar wata yarinya. Da saurinta ta shige ɗaki tana sauke ajiyar zuciya, haka kawai ta ji zuciyarta a ɗaure, ta rasa mai yake damunta kwana biyun nan, ta rasa mai yasa Jamil ya tsaya mata a zuciya da duk wani motsi da za ta yi yana ranta. Ɗauke ƙafar da ya yi daga daina zuwa gidansu ba ƙaramin damunta yake ba, har so take ta ji ana maganarsa. Jamil daɗin ganin Nana da ya yi ya sa shi ma rungume Nimra. Idan a da ne kafin Nana ta shigo rayuwarsa, yanda ya ga Nimra a haka ba inda zai zame da ita sai ɗaki, don yana bala'in ƙaunar irin shigar da Nimra ta yi. Irin rayuwar nan yake so ya ga ya dawo daga aiki ko'ina fes, ƙamshi da Nimra sun masa tarba mai kyau. Zai iya cewa ya manta rabon da ya ga ya dawo daga aiki ya tarar da Nimra a gida tana jiransa cikin kwalliya haka. A hankali ya janye bakinsa da ta yi dage wajen haɗewa ya ɗan janye ta daga jikinsa yana, "Kin yi kyau." "Thanks my love, saboda kai na yi kwalliyar nan, na kuma ji daɗi da ka yaba don 2 days ɗin nan ba na gane kan mijina." Murmushi Jamil ya yi yana ɗan ƙarewa falon kallo yadda ya ga ko'ina ya yi tartar ya san aikin Nana ne. A rayuwa yana bala'in son tsafta. "A rayuwa haka nake so na ga ina dawowa gida ina tarar da ke cikin kwalliya, gida ko'ina fes cikin ƙamshi. Yanayin aiki ne ya sa ba ka tarar da ni my love, amma zan na ƙoƙartawa in sha Allah." Daga haka ta riƙe hannunsa suka nufi ɗakinsa don ta taimake shi wajen wanka kafin ya ci abinci. Yau soyayya take ji don Jamil kyau ta ga ya mata kamar wani ɗan saurayi. Jamil kuwa duk da hankalinsa gaba ɗaya na wajen Nana da azalzalar da zuciyarsa ke masa da son fita falo ya ga ko zai ga Nana, haka ya daure ya biye wa Nimra da ya ga a yunwace take da shi. Sai da suka samu nutsuwa da juna kafin su shiga wanka a tare. Ko da suka fito sai da ya ja su sallar isha kafin suka fito. Yau Nimra kam sai ya ga ta canza masa, don kamar lokacin amarcinsu haka ya ga tana wani tarairayarsa. Yana ƙaunar Nimra sosai, da a ce za ta riƙe aurensu da hannu bibbiyu zai iya cewa da ba shi da matsalar komai. Amma ya san wannan tarairayar da ta masa dan ɗanɗane ne, kuma don biyan buƙatarsa ta masa haka don ya fahimta idan tana buƙatarsa take ji da shi, amma ita ba ta duba nashi buƙatar, idan ita ta samu biyan buƙatarta shi kenan. Cikin murmushi ta miƙe ta ƙara sumbatar kumatunsa bayan ta cire hijabin da suka yi sallah tana, "Ina son ka Jamil." "Ni ma ina son ki Nimra," ya ce shi ma cikin murmushi duk da can ƙasan zuciyarsa Nana kawai yake son gani. Rungume shi ta ƙara yi inda ya janye ta daga jikinsa cikin dariya yana, "Idan ƙari kike so ki fito kawai ki faɗa min, ba ki ringa kwana-kwana ba, Nimra ido ta kashe masa tana, "Sai mun ci abinci, ai yau soyayya kawai za mu ta yi. Don Monday za mu koma night duty, ina so na baka yadda zai ishe ka tsawon sati. Daɗina da ke akwai cika baki, da yanzu zan ƙara damƙarki guduwa za ki yi ki fara magiya." Da dariya suka fito daga ɗakinsu hannu cikin hannu na juna. Kan dining suka zauna Nimra ta hau zuba musu kuskus ɗin da ya sha haɗin kayan lambu da hanta, sai sauce ɗin albasa da ya ji kifi. Daga ido ma kawai sai yawunka ya tsinke, tun tana ɗaki take jiyo ƙamshin abincin. Duk da tana zuba abincin gabanta na faɗuwa don gani take Jamil zai iya ganewa ba ita ce ta dafa ba. Jamil kuwa tun kafin ta ƙarasa zuba miya ya fara ci, don abincin Nana na bala'in masa daɗi. Ya san ita ce ta yi girkin, ya yi matuƙar missing ɗin girkinta. Nimra kuwa numfashinta da ta riƙe ta saki a hankali da ta ga bai gane ba ita ce ta girka ba. Haka suka zauna suka hau cin abincin. Nimra da bata fiye cin abinci sai gashi ta ƙara. Flask ɗin da ke ciki kuwa tas ya ƙare. Jamil kuwa cikin ɗan murmushi ya fara magana yana, "Gaskiya abincin nan ya yi min daɗi sosai kamar ba ke kika dafa ba."
Kai ni ce na dafa, wa zai dafa idan ba ni ba? Nimra ta ce da saurinta. Jamil kuwa ya gyaɗa kansa don ya san ba ita ta girka. Ya hau cewa, "Yau dai na zama ɗan gata, ina zuwa aka bani abincin da na fi so, ga wani lafiyayyen da ya sa kunnena motsawa, da a ce haka kike min ai da na yi ƙiba." Nimra murmushi ta yi cikin jin daɗi don ta sake burge Jamil, ta fara magana tana, Kai ɗan gatana ne, wallahi ba abin da ba zan iya ma ba don na faranta ma rai. Ni dai fatana kar ka taɓa kallon wata, duk abin da kake so zan yi ma. Da gaske har aikinki idan na ce ki ajiye za ki ajiye? Ah my love, banda dai aiki, amma I can do anything for you. Hmm, ba dai anything ba madam, tunda ba za ki iya ajiye aikinki ki kula da ni ba. Jamil ya ƙarashe tare da kafa bakinsa a lemon kwakwan da ke ta tashin ƙamshi. Sai da ya shanye lemon ya ajiye kofin ya kalli Nimra yana, "Mai Nana take yi a gidan nan?" Ɗazu ne na je gidan Hajiya sai na so taho da Jasim sai ya ƙi, ya dage ba zai bi ni ba, shine Hajiya ta ce idan ina so ya bi ni sai na tafi da Nana, to shine na taho da ita. Na ga jininsu ya zo ɗaya da Jasim. Kin san dai na ce miki ba na son 'yan aiki.
Jamil ya ce cikin basarwa don ba ya so ya nuna jin daɗinsa da ta ɗago shi, tun har yana nuna wa Basira ƙiyayya gwara ita ma Nana ya nuna ba wani yinta yake ba. "Na sani my love, amma Nana ba kamar Basira take ba, da a ce tana da mugunta Jasim ba zai maƙale mata haka ba." Jamil taɓe baki ya yi ba tare da ya ce komai ba. Muryar Jasim da motsin buɗe ƙofar ɗakin Basira ya sa Nimra juyawa, kamar yadda Jamil ya kalli ƙofar ɗakin Basira, don shi yake kallon saitin ɗakin, Nimra kuma shi take kallo, dole sai ta juya za ta iya ganin su. Wani sanyi ya ji a zuciyarsa da ya ga Nana ta fito cikin dogon hijabi, Jasim na jan hannunta. Daga yadda yake ɗan ƙananan rigima ya gane Jasim tilasta mata ya yi wajen fitowa. "Ki zo ki kunna min cartoon mu yi kallo." Nana kuwa ganin Jamil da Nimra a zaune ya sa ta fara ƙoƙarin janye hannunta, jikinta sai rawa yake, ji take kamar ta rushe da kuka. Wani abu take ji mai kama da kishi, don zuciyarta a ƙuntace take tunda Nimra ta rungumi Jamil a gabanta. "Kai Jasim ka fiye rigima, cartoon za ka kalla yanzu?" Nimra ta ce tana kallon Nana da take son komawa ciki don so kawai take ta raba hannunta da na Jasim. Amma Jasim ya riƙe hannunta gam. "Ya ci abinci ne Nana?"
Eh ya ci Anty, ai idan bai kalli cartoon ɗin nan ba haka zai ta ƙananan shagwaɓa, duk Abbansa ne ya shagwaɓa shi da Hajiya ke ma kika zo kina biye masa.